Sannan sauran ayyukan da ya kamata ya zo ya yi su. Amma ku shugabanni kuna da aiki kusan kowane sati idan aka hau mumbari ko bagadi, sai an yi bayanai sosai, ana yi wa mutane bayanai halin da ake ciki, ana jan nasiha wa al'umma gaba ɗaya. Muna da haƙƙi sosai mu tabbatar cewa matsayinmu na shugabannin addini, mu tabbatar muna jan hankalin yaranmu, yaranmu su yi karatu. Ba daidai ba ne yanzu idan ka dubi iyayenmu da shugabanni da ke sama, sannan in ka dawo kasa sai ka ga society yana ƙara lalacewa. In ka dubi sama daga kan iyaye daga shekaru na sama, sai ka ga sun fi natsuwa da abin da ke faruwa a ƙasa. Hakkinmu ne mu tabbatar mun yi gyara. Mu 'yan siyasa kullum ina cikin masu jan kunne. Babu wani da zai taɓa shaida cewa na saya wani matashi ko wani mai goyon baya na ƙwaya ko wani abu. Ba na yi kuma ba zan yi ba, ba don wani dalili ba, don ina tsoron abin da zan haɗu da shi a wurin Ubangiji. Ba zan yadda in kasance ina ƙoƙari a siyasa ko kuma, amma ya dawo al'adarmu na 'yan siyasa wasu.